Na tsaya ne inda nake baku labarin.
A inda ɗalibin nawa ya kada baki yake ce min ba lafiya ba, domin kuwa wani matashi ne gashi can yake dukan wata tsohuwa. To kasancewar wannan hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da yake cewa idan ka ga abin ƙi ka gyara shi da hannunka, idan ba zai yiwu ba, in ba ka da iko ka gyara shi da harshenka. Shi ma idan ba ka da iko, mafi ƙarancin imani ka gyara shi da zuciyarka. To wannan hadisi shi ne ya kawo ni nan.
Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bari mu fara da miƙa godiya ta musamman ga gwanayenmu na sauraron littafi. A littafin da muka sa na Ita Ce Sila, littafi na uku. Fatima Jallo ita ce ta samu damar yin kwamen na farko, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai Samira Mugoda ita ce ta yi kwamen na biyu, ita ma muna miƙa godiya a gare ta. Hajiya Aminat ita ce ta yi kwamen na uku, ita ma muna miƙa godiya a gare ta. A littafi na huɗu, littafin Ita Ce Sila. Samira Mugoda ita ce ta yi kwamen na farko, muna miƙa godiya a gare ki. Sai Fatima Jallo ita ce ta yi kwamen na biyu, muna miƙa godiya a gare ki. Sai Suwaiba Ahmad ita ce ta samu damar yin kwamen na uku, muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ku. Da wannan muke so za mu yi amfani da wannan dama mu sanar da masu yin kwamen. Idan Allah ya baka damar yin kwamen, to lallai idan ka san cewa sunan ba cikakke ne ka rubuta ba ko kuma ka rubuta shi da yaren da bai yi daidai da namu ba, to ka samu damar tura mana sunan a cikin voice ta WhatsApp ɗinmu. Muna miƙa godiya ga dukkanin subscribers ɗinmu da suke yi mana comment da liking da sharing. Ku ci gaba da taimaka mana da comment da liking da sharing. Wannan shine zai ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku bidiyoyinmu da shirye-shiryenmu masu mahimmanci da nishaɗantarwa. Ku kasance da Algaita Media. Daga nan duka mutanen gurin suka amsa da cewa gaskiya ne malam. Ibrahim ya kalli malam a natse, amma duk da haka yana hawaye. Inda ya ci gaba da magana yana cewa, wallahi malam, ɓacin rai ne ya sa ni yin wannan hayaniyar a kan titi, amma zahirin magana ni ba ma'abocin yin hayaniya ba ne. Amma yanzu malam, ya kake so a yi? Malam ya kalle shi ya ce, bawan Allah, ya sunanka? Domin na ga alama kamar kai ba ɗan unguwar nan ba ne. Amsa masa Ibrahim ya yi, ya ce masa ni sunana Ibrahim. Tabbas ni ba ɗan nan unguwar ba ne, yanzu ma hanya ce ta biyo da ni. Malam ya maimaita sunan Ibrahim da yake cewa Ibrahim ba daɗin Ubangiji, suna mai albarka. Kakan annabawa, Ubangiji Allah ya ba mu albarkar mai sunan. Dukan mutanen gurin suka amsa da amin malam. Malam ya ci gaba da kallonta ne, ga dukkanin alamu yana karantar wani abu ne daga gare ta, ita ko ta yi tsiru-tsiru tamkar an saka kaza a cikin ruwan zafi. Malam ya kuma juyowa ya kalli Ibrahim. Alfarma ɗaya nake nema a wajenka ita ce, ina so wannan rigimar in zama sanadin kashe ta. Ni ma in samu wannan ladan. Ina so da kai da ita da duk ma wanda yake buƙatar zuwa wajen, ku zo mu je ƙofar gidana a zauna a tattauna domin a yi sulhu. Saboda shi sulhu alkhairi ne, bai kamata a yi shi a kan titi ba. Shin Malam Ibrahim ka amince? Ibrahim ya kalli malam ya yi ajiyar zuciya. A irin tarbiyyar da na samu daga mahaifiyata, ba zan iya ce maka a'a ba, na amince malam. Alhamdulillahi, malam ya faɗa. Duk mutanen gurin suka bi bayan malam suka ɗunguma suka nufi ƙofar gidan malam, inda ita ma Tani ta miƙe jikinta babu ƙwari ta bi bayansu. Shi kuwa Ibrahim komaye cikin motarsa inda ya kunna motar sannan ya bi bayansu da mota.
Dukansu sun ƙaraso ƙofar gidan malam. Gida ne daidai misali wanda aka rufe ƙofar gidan da rumfar kwano. Ga jerin alluna wanda aka jingine su a jikin bango. Daga can gefen su malam kuwa, wasu ne daga cikin ɗaliban malam suke ta rubutun allo. Kallo ɗaya za ka yi wa gidan malam ka tabbatar da cewa tsangaya ce. Malam ya saka ɗaya daga cikin ɗaliban nasa ya ɗauko masa tabarma a cikin wani shago da yake ƙofar gidan. Da ɗalibin ya ɗauko tabarmar ya zo ya shimfiɗa musu, duk suka hau kai suka zazzauna. Hada wasu daga cikin tsirarun mutanen da suka biyo su. Ibrahim zaune a gaban malam a natse, daga dukan alamu ya natsu sosai, ba shi da wata damuwa. Ita kuwa Tani tana can a gefe a rakuɓe, tana ta satar kallon fuskar Ibrahim a tsorace. A daidai wannan lokacin ne malam ya kalli Tani, ya ce mata, "Baiwar Allah, yaya sunanki?" Inda Tani ta marairaice tamkar ba za ta yi magana ba. Can dai da ƙyar ta numfasa ta ce, "Sunana Tani." Malam ya ci gaba da magana yana cewa, "Ke kuwa Hajiya Tani, mace dattijuwa tsohuwa kamar ki, me kika yi wa wannan bawan Allah yake furta miki wannan munanan kalamai?" Nan take Tani ta fashe da kuka tana cewa, "Kayya, kayya, Malam, ni wallahi ba zan iya furta komai ba, ga Ibrahim nan a gaban ku, ku tambaye shi. Na san idan kuka tambaye shi zai gaya muku." Tani ta kife duka fuskarta da tafin hannayenta guda biyu, inda ta ci gaba da kuka ya hana ta magana. Can da ƙyar ta samu ta kuma cewa, "Ni wallahi ba zan iya gaya muku komai ba." Nan take malam ya yi wata zazzafar ajiyar zuciya inda ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fara tambayar ki ne saboda na ga ke ce babba kuma na ga ke ce gaba da shi." Daga nan ne malam ya juya ya sake kallon Ibrahim inda ya ce masa, "Malam Ibrahim, mai Tani ta yi maka har yayi zafi haka, kuma a ina ka santa?" Wasu zafafan hawaye na takaici Ibrahim ya ƙura wa Tani ido yana yi. Sai daga baya can ya numfasa ya kalli malam yana cewa, "Malam, ni kuwa na san wannan azzalumar matar. Wannan matar ita ce sanadiyyar rugujewar duk wani farin ciki na rayuwata," inda ya nuna Tani da hannu. "A taƙaice dai malam, wannan, kai." Ibrahim ya sunkuyar da kansa ya ci gaba da kuka, inda ya kasa yin magana. Dafa kafaɗarsa malam ya yi cikin rarrashi yana cewa, "Ka yi haƙuri, ka daure, ka yi mana bayani Ibrahim. Wannan shi ne abin da ya zaunar da mu a nan domin mu fahimci menene matsalar ku, kuma muna buƙatar ne a yi sulhu." Mamaki duk ya ishi mutanen da suke gurin, mafi yawancinsu duk sun riƙe baki saboda tsananin mamakin abin da yake faruwa. Can can dai Ibrahim ya numfasa ya ƙura wani guri guda ɗaya ido inda ya ci gaba da magana. Cikin sanyin murya, "Ni dai sunana Ibrahim, muna zaune ne a garin Kano. Tun ina ƙarami mahaifina ya rasu, ya bar ni daga ni sai mahaifiyata sai ƙannena biyu mata, Maryam da kuma autarmu Khadijatu. Tun ina ƙarami na karɓi ragamarsu, ba ni da wani jin daɗi ko farin ciki matuƙar ban gansu a cikin farin ciki ba. Sana'ata sai da wayar hannu, na fara ne daga jagwal, har Allah ya laɗafa min yanzu ina da shaguna a cikin kasuwar sai da wayar hannu. Katafaren falo ne irin na masu kuɗi, duk wani kayan alatu da ake buƙata an tanade shi a cikin falon. Ibrahim ne ya fito sanye da jallabiya doguwa bulu, wadda take ɗauke da dogayen hannu. Ya fito daga ɗaki yana ta hamma, ga dukkanin alamu safiya ce daga bacci Ibrahim ya tashi. Ya fito falon inda ya samu mahaifiyarsa Hajiya Saude. Hajiya Saude dai baƙa ce doguwa, ita ba mai jiki ba, ita kuma ba siririya ba, tana zaune ne a kan ɗaya daga kujerun da suke cikin falon na ɓangaren cin abinci. Hajiya Saude za ta kai kimanin shekara 55. Ga dukkanin alamu dai jira take yi, Ibrahim ya kalle ta a natse, ya ce mata, "Sannu da hutawa, Umma." Kallonsa Hajiya Saude ta yi, fuskar ta cike da annuri, ta ce, "Yawa Ibrahim, sannu, har ka fito?" Amsa mata Ibrahim ya yi, ya ce mata, "Eh, na fito, Umma." Sannan ya juya ya kalli falon cikin mamaki. Juyawa ya tambaye ta, "Ya na ganki a zaune keke kaɗai, Umma, ina su Maryam ɗin da Khadija?" Hajiya Saude ta yi murmushi, sannan ta numfasa ta ce masa, "Ibrahim kenan, na rasa wannan soyayya tsakaninka da waɗannan ƙannai naka. Kwata-kwata ba ka so ka ga basa nan. To suna cikin kicin suna haɗa mana karin kumallo." Kafin ta gama rufe bakinta Ibrahim ya tashi, "Breakfast kuma, Umma? Ina Kande mai girki take? Kin san ba na so su riƙa makara wajen zuwa makaranta. Shi yasa nake so yau in fita in kai su da wuri, domin ni ma yau da wuri zan fita kasuwa, kasancewar yau kayan mu za su zo." Ko da ya gama wannan magana sai Hajiya Saude ta kalle shi, inda ta yi murmushi ta ce masa, "Ibrahim kenan. Wani za ka yi wa wayo? Duk na riga na gane dabararka, ba ka so dai su sha wahala ne. To in banda abinka ai ‘ya'ya mata ne ya kamata su hori da aiki, kuma banda kai Ibrahim, ai girki shine ‘ya mace. Ita kuma Kande da kake magana, ai tun jiya ta tafi ƙauye. An aiko mata cewa mahaifinta ba shi da lafiya, shi yasa ta tafi." Buɗar bakin Ibrahim sai yake cewa, "Amma ai ya kamata a nemo wata mai girkin kafin Kandan ta dawo ko, Umma?" Murmushi mahaifiyar tasa ta ƙara yi masa, inda ta amsa masa da cewa shikenan, za a nemo Ibrahim. Kafin ta rufe bakinta Ibrahim ya nufi kicin ɗin da sauri, "Umma, bari in je in taya su." Hajiya Saude ta kuma ƙyalƙyalewa da dariya ta ce, "Na shiga uku ni Saude. Yau da kai za a yi girki a kicin ɗin Ibrahim?" Shi kuwa Ibrahim tuni ma ya daɗe da shigewa kicin ɗin, ko abin da take faɗa ma bai ji ba.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku kasance da Algaita Media